Yi shirin binne shi a yanzu ba malam. Shi yasa na zo gurin hukumar magada annabawa, don ba abin da Allah ya ce waraka nake nema daga
To, alhamdulillah. An zartar a shari'a cewa likulli da'in dawa'un. Kowace cuta tana da magani. Amma wanda ya faɗi wannan ɗin ba cewa ya yi kowa kuma ya san maganin ba. Saboda haka ni dai yanzu ba ni da shi. Kuma idan ma har an san me shi ɗin, yana iya ƙin yin aiki. Saboda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan jarrabi bayansa da masifu gwargwadon zunubansu. Idan abubuwa suka cakuɗe, aka bar Allah da annabinsa koyarwarsu, aka shiga wani abu daban, to Allah yakan jarrabi mutane da masifu waɗanda suka sani da waɗanda ba sani ba. Ko da akwai shi ma dai shi maganin, sai Allah ya riƙe shi ya hana yaɗuwarsa. Wataƙila wani yana da shi, amma Allah ba zai bar shi ma ya zo ya yin har ya amfani mutane ba.
A'a malam, ɗana mai bin Allah ne, kuma yana kan hanya sahihiya, kuma bai aikata laifi ba, bai aikata saɓon Allah ba. Kuma da matansa guda biyu, duk wa'incan nagari na banza da suke fita su saɓi Allah, ba a jarrabe su da shi ba sai ɗana.
Baiwar Allah, wannan kalmomin naki sun yi zafi. Allah ba a tuhumarsa, ba wanda ya isa ya tuhumi Allah. Shi ne yake tuhumar bayansa don shi ya yi su. Ke baki Allah ba, Allah ne ya yi ki, to shi ne zai tuhume ki, amma ke ba za ki tuhumi Allah ba. Kuma zancen laifi da kike faɗa, Allah a cikin Alkur'ani ya nuna cewa da zai kama ɗan adam da laifi, da bai bar kowa ya taka ƙasar nan ba. Saboda haka kowa ya yi masa. Iya sanin kike bayani, watakila iya abin da kika sani kawai, amma kowa a wajen Allah mai zunubi ne kurin, sai dai na wani ya fi na wani, wani na ta'addanci, wani na gazawa ɗan adam. Gashi nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da mutane daban-daban musifu a annabawan da suka wuce da kuma annabin mu sallallahu alaihi wasallama saboda irin wayannan lafazozin. Allah yana ƙyale zunubi da aka aikata, amma baya ƙyale lafazi. Kalma ba ta da kyau, yanzu nan Allah ya saukar da musifa.
Astaghfirullahi allazi allazi la ilaha illa huwa al-hayyul.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ya yarda ni shugabansa ne, to dole ya yarda kuma Ali ma shugabansa ne. A wurin wani ya masa irin wannan katobarar, ya ce ya Rasulullahi, haka kurin muna zaune da allolinmu kace a bari a zo a yi ba a bauta Allah ɗaya, muka bari. Ka dawo kace sai a zo a yi sallah biyar kullum, ana yi. Ka zo kace sai an yi azumi 29 ko 30 a shekara, aka zo ana yi. Kace sai an yi zakka, kace sai an, to kuma yanzu kuma ka zo ka ce wai duk wanda kai shugabansa ne, Ali ma shugabansa ne. To in Ali shugabana ne, mutu yanzu. Irin wannan lafazin naki kenan.
Na yi kuskure.
Tsawa aka ji wadda ba a taɓa jin irin ta ba a duniya, aka yi kace-kace da namansa. Saboda haka baya wa Allah irin wannan. Ki je ki tuba. Yawa magani in akwai shi ma ban sani ba ni, kuma ba ni da shi. Amma wala Allah ya sanar da wani, na sani a karance-karance. Wannan ciwon da ake cewa shawara, ko kuma suke ce min malaria masu ilimin zamani, sai da aka shafa shekara 96 sannan aka gano maganin. Kuma yana nan, ba babu ba ne ba. Ai da annabi ya ce din kowane cuta tana da magani, akwai, amma ya ce kowa ya sani.
Na gode, kuma ka fahimtar da.